Injiniya Dr. Sani Magaji shine mutum wanda za ka ɗauko mutum na farko ga tahiyar Dikko a ƙaramar hukumar Ingawa. Ya shiga ya hita, ba wani inda bai saƙa ba, ba lungu da saƙo da bai ta nema alfarma ba. Kuma da ya ta nema alfarman nan, alfarma ce ya nema ta cewa kada a yi anti-party. An sha a yi mashi alƙawalin cewa in dai maganar Dikko ce za mu zaɓe, amma mu ba za mu zaɓi ɗan majalisa ba. Sai ya ce a'a, in dai har za ka zaɓi gwamna, ya kamata ka zaɓi mai ɗan majalisa. Ko wasu su ce za su zaɓi shugaban ƙasa, amma ba za su zaɓi reps ba mai wakiltar Kankiya, Kusa da Ingawa, ko wasu ce ba za su zaɓi sanata ba. Cikin hukuncin Allah ya shiga ya hita, ya yi ta zama da mutane, ana ta samun daidaito na yaya za a yi a tahi a ɗinki a yi abu guda ɗaya.
Jama'a masu kallo da bibiyar kamfanin Mobile Media Crew, kafar da ke watsa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, kamar yadda aka saba nike jagorantar shirin jam'iyyun siyasa. Shirin jam'iyyun siyasa shiri ne da yake bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su tofa albarkacin bakinsu daga mabambantan jam'iyyu. A yau shirin ya samu bakoncin Alhaji Abdulhamid Shatiman Ubandoma domin zuwa mu tattauna da shi akan irin godiya da namijin ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Ingawa suka yi wajen zaɓo jajirtattun mutanen da za su wakilci ƙaramar hukumar a gwamnatin zababben gwamna Dr. Dikko Umar Radda. Ranka da barka da zuwa.
Yawwa.
An zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
A irin wannan garzayewa da ka yi wannan kafa tamu ta Mobile Media Crew domin zuwa ka yi godiya ga masu ruwa da tsaki akan irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen zaɓo muku ingantattu, nagartattun mutanen da za su wakilce ku a cikin gwamnatin Dr. Dikko Umar Radda. Ko me za ka ce dangane da haka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kai bayani, sunana dai Ismail Abdulhamid Shatima Ubandoma Katsina. Kuma a matsayina na ɗan jam'iyyar APC wanda kuma ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mu ta Ingawa. Hakika abu ya mana daɗi ƙwarai da gaske ta fuskar yadda za ka ga an zo a ce inda ana tafiya siyasa irin wannan, to kowa zai yi ƙoƙari ya ga ya shiga cikin hududin siyasa, domin mutum yana sa ran cewa in ya zo ya bauta mu siyasa za a saka mashi. Na zo ne domin in yi godiya ga stakeholders na ƙaramar hukumar Ingawa, irin yadda suka jajirce, suka yi tsaya tsayin daka, suka ga suka zaɓo mutanen da su ne suke tare da jama'a, kuma suka bauta ma jam'iyyar APC, sannan suka bauta ma al'ummar ƙaramar hukumar Ingawa. Gaskiya abin ya yi daɗi ƙwarai da gaske ta yanda stakeholders suka hito, suka tsaya, suka jajirce, suka ɗauko mutane guda biyu kamar yadda aka umarta cewa a bada mutum biyu. To, alhamdulillah, ƙaramar hukumar Ingawa mun bi irin abubuwan da aka buƙata, kuma mun bi doka da oda, saboda yanda aka umarci abin ga yanda takardar ta zo, so yana da kyau dama ka bi doka. So kuma sai Allah ya sanya aka hiddo mutanen da su dama doka suke bi da oda. Mutane ne wa'anda kowa ya san su, tsaye suke kan al'umma. So shi yasa na ga ya dace in zo in yi ma stakeholders na ƙaramin hukumar mu ta Ingawa godiya.
To, a irin wannan dokoki, ko in ce tsari da zababben gwamna Dr. Dikko Umar Radda ya kawo a jihar Katsina, wanda za a ce kusan abu ne wanda ba a saba da shi ba a wannan ta jiha tamu mai albarka, wane kira za ka yi ga shi zababben gwamna Dr. Dikko Umar Radda?
To, alhamdulillahi, a gaskiya abun ya yi kyawu ƙwarai da gaske. Kamar yadda nema bayani a baya, stakeholders da ya ɗauko wannan tsarin cewa ya yadda ga kowace ƙaramar hukuma a tahi aje a bada a zauna da stakeholders su hiddo mutum biyu cikinsu, ya ɗauki wanda zai ba Mukamin da zai tafi ya aiki tare da shi suka zauna suka yi. In ka kula, tun da aka kawo demokuraɗiyya a jihar Katsina, ko kuma in ce a Najeriya, ba a taɓa samun gwamnan da ya irin wannan lissafin ba. A can baya wa'ansu ake samu manyan gari ko wa'anda suka isa suka kai. Wani yana can kamar Kaduna ko Abuja zaune yana bacci, za a ce taho mun baka mukamin kwamishina, ko mun baka mukamin SA, ko mun baka mukamin wani abu. Bai san in kana Katsina Local Government ko Ingawa Local Government ko Daura, so baka san ma mutanen da zai, bai san mutanen da zai yi mu'amala da su ba.
To amma baka tunanin shi zababben gwamna ya yi haka ne don saboda ya ga ya ingizar da wasu daga cikin waɗanda suka taya shi yaƙin neman zaɓe?
A to ai yanzu ni bari in baka misali da kamar karamar hukuma ta Ingawa, tunda ai ka san kowa da karamar hukumar shi yake buga misali da kwatance, saboda ita ce take kusa da shi kuma yake hudar da su. Yanzu mu karamar hukumar Ingawa, kamar yadda na gaya maka, stakeholders sun zauna sun hidda mutum biyu. Sun ɗauko Injiniya Dr. Sani Magaji, an sa shi cikin wa'annan mutanen guda biyu. Injiniya Dr. Sani Magaji shi ne mutum wanda za ka ɗauko mutum na farko ga tahiyar Dukku a ƙaramar hukumar Ingawa. Ya shiga ya hita, ba wani inda bai saƙa ba, ba lungu da saƙo da bai ta nema alfarma ba. Kuma da ya ta nema alfarman nan, alfarma ce ya nema ta cewa kada a yi antifati. An sha a yi mashi alƙawalin cewa in dai maganar Dukko ce za mu zaɓe, amma mu ba za mu zaɓi ɗan majalisa ba. Sai ya ce a'a, in dai har za ka zaɓi gwamna, ya kamata ka zaɓi mai ɗan majalisa. Ko wasu su ce za su zaɓi shugaban ƙasa amma ba za su zaɓi res ba mai wakiltar Kanke Kusa da Ingawa, ko wasu ce ba za su zaɓi sanata ba. Cikin hukuncin Allah ya shiga ya hita, ya yi ta zama da mutane, ana ta samun daidaito na yaya za a yi a tahi a ɗinki a yi abu guda ɗaya. So kaga mu yanzu ƙaramar hukumar Ingawa mun yi abin da ya dace. Injiniya Dr. Sani Magaji Ingawa shi ne yake tare da al'umma, shi ya shiga ya taka kafa da kafa ya nemi alfarmarsu, sannan shi ya jajirce kan magana ta Dukku. So an ɗauko shi an sanya shi. Sai aka ɗauko Alhaji Honorable Audu Ibrahim Yandoma daga shi ya Yandoma, aka ɗauko shi aka sanya daga ciki saboda irin jajircewar shi da irin namijin ƙoƙarin da yake yi. Kuma bakin gwargwado mutum ne shi ma sahihin mutum wanda kowa ya san mutum ne bawan Allah. So kaga inda a ce sauran ƙananan hukumomi sun duba irin wannan abubuwan, kada a sa son zuciya, a tsaya a yi abin nan a sa shi a hwaihwai. Wa ya taimaki jam'iyya? Waye ma jam'iyya aiki? Wa yake tare da jama'a? Kamar yadda karamar hukumar mu ta Ingawa aka yi, aka ce haka aka zo aka yi abin nan kan tsari. To ai kaga duk Alhaji Dr. Dikko Umar Radda, shi mu za mu kalli cewa bai yi wannan abin bane ba dan kai dan ya kori waɗanda suka yi mai wahalar siyasa. Kaga dama mu a ƙaramar hukumar mu su suka yi mamu abin da suka yi na ƙoƙarin cewa an kai ga nasara, kuma da aka kai ga nasarar shi aka ɗauka, su aka ɗauka aka ba da sunayensu.
To alhamdulillah, Malam Shattiman Ubandoma, da irin wannan jawabai da ka aika ma jawabin godiya ga su masu ruwa da tsaki na karamar hukumar ka da kuma shi ɗan takarar gwamna Dr. Dikko Umar Radda. Mun gode sosai da ka samu ziyartar wannan shiri namu.
Amma ka san abin da nake so ka gane, ni kira ina son in yi kira ga mai girma gwamna.
Shi?
Shi Dr. Umar Radda.
Ai na ce kai kira.
Ai kiran da nake son in yi da shi, ai na yi maka tambihi ne na abin da ya faru, kamar yadda kai mana tambaya cewa ina ganin cewa ba za ya kora waɗanda suka yi mai wahalar siyasa ba. Shi yasa sai na gaya maka cewa mu kamar karamar hukumar mu ta Ingawa, ai kaga an yi abin akan daidai. Kaga ni ba zan kalli wannan abin a matsayin yana son ya kori waɗanda suka yi mai wahalar siyasa ba, tun da ni mu yanzu kamar misali da na buga maka, mu Ingawa mun hiddo waɗanda suka yi wahalar siyasar nan, suka taimaki mutane a siyasa, kuma suka ba da gudunmuwarsu a kan dukkan. Tunda in ka ɗauka za a ga a ƙaramar hukuma akwai kwamishina a ciki wanda kila current commissioner akwai shi ko wani SA. To amma ƙarshe yawancinsu in aka tafi siyasar nan da aka taho, kila ba dukkan su kai ba, ko kuma sun yi antifati misali. So kaga su kuma layinsu daban.
Ba za ka ɗauke su a matsayin cewa ba wa'annan halattaccen 'yan jam'iyya ne ko kuma sun bauta ma jam'iyya ba, saboda ai suna ganin gwamnati ta zo ƙarshe wadda suke sama. So kila ba su da kyakkyawar alaƙa da gwamnan, ba dan bai cancanta ba shi zababben gwamnan ko kuma wanda ake shirin zaɓa a lokacin da suka yi antifatin. To amma da yake Allah shi ke ba da mulki, sai Allah ya zaɓe shi a matsayin gwamna.
Ya kuma ba shi.
Sai kuma ya bashi mulkin. So kuma yanzu su wa'annan mutanen su ne za su riƙa ƙoƙarin dawowa su ce bari su shigo cikin jam'iyya, cikin gwamnatin, wannan sabuwar gwamnatin da za a kafa, su zo su yi ruwa su yi tsaki, saboda suna amfani da wata kujerar da suke sama, sai abin da suke so su yi za su yi. To shi mai girma gwamna, ina kira gare shi.
To amma ai ka san cewar shi mai girma gwamna ya bawa masu ruwa tsaki dama wajen hiddo wa'annan mutanen.
To ai abin da ke akwai, ai stakeholder da aka ce akwai cancanta. Duk inda ka sani a ƙaramar hukuma kowace ce, in dai kan ka'ida za a bi, to stakeholders ba ni ba ne ba ni a ɗauke ni a matsayin stakeholders, ni ban kai ba. Ka fahimce ni? Ban kai ba, amma gobe ina iya zama, saboda kila ana iya ce mana na zama ciyaman ko na zama wani shugaba na wani abu wanda kujera ce mai girma. In ba na sama ko ina sama, zan iya shiga cikin stakeholders. Ma'ana yanzu akwai tsohon ciyaman na ƙaramar hukuma, akwai tsohon dan majalisa na ƙaramar hukuma, duk irin wa'annan abubuwan, ko dan majalisar tarayya wanda ya taɓa tenuwa ko baya sama, tsoho, duk dole ka ɗauko su ka sa su cikin stakeholders. Ko wani babban mutum mai arziki a garin wanda yake ma jam'iyya hidima, so dole ka ɗauko shi ka sa shi cikin stakeholders. So irin wa'annan ne su ne ake kiran stakeholders. Amma a wata local government din ba za a bi wancan tsarin ba. Sai ka ga an ɗauko wani a sashi, kila wa yaron wane ne, wani a sashi, kila yaron wane ne. Za su zo su haɗu su ce wa'annan su ne stakeholders, saɓanin abin da ya dace a yi. So mu yau zaman da mu aka maka gani cewa an yi da duk wa'anda aka sa, za ka ga duk muka makaramar hukumar ga duk mutane ne sahihan mutane wa'anda suka cancanta, manyan mutane. Saboda alhamdulillahi mu karamar hukumar Ingaya babu abin da za mu yi sai godiya, saboda muna da kyakkyawan shugabanci ga wa'anda yanzu suka karɓa ko kuma suke shirin karɓa. In ka ɗauki ciyaman na ƙaramar hukuma, mutum ne wanda yake tare da jama'a, yake kyautata musu, yake ta ƙoƙarin a zo a haɗa kai. Shi ma injiniya Dr. Sani Magaji, ƙoƙarin shi kenan. An ta samun matsaloli lokacin zaɓen, amma shi ya shiga ya take sai da aka taho aka yi abin nan guda.
A gurguje, Malam Ismail, wani kira gare ka ga shi zababben gwamna?
To kira da nake da shi ga Malam Dr. Umar Radda, ina kira gare shi da ya tsaya ya natsu, saboda akwai ƙananan hukumomi da yawa wa'anda suka tafi suka yi wahalar siyasa, suka taimaki jam'iyya, suka taimake shi shi personally, ba su ake ɗaukowa ba a sanya. Watakila ma su stakeholders ɗin ma wa'ansu ƙananan hukumomin haɗa suke da su, saboda ba su tunanin shi kan shi mai girma gwamnan zai samu nasarar da yake suke kallo. So dole su kuma sun jajirce, shi suke so, sai su zama abokan haɗansu. So idan aka zo ba da sunan, ba lalle ba ne ba su ɗauki sunan su ba da, sai su ɗauki sunan wa'ansu wa'anda kawai su san ra'ayinsu ne sai su ba da. To amma inda muka gode ma Allah, shi kan shi mai girma gwamna, zababben gwamna, ya yi wani bayani, ya ce a sa wa'anda suka cancanta, in ba a sa wa'anda suka cancanta ba, su shi ya san wa'anda suka cancanta. To ina kira ga mai girma gwamna ya sa ido ƙwarai akan wa'anda dai aka kawo, ya samu kwamiti ya tantance duk wa'anda aka kawo, a tantance su waye aka kawo sunayensu a sauran ƙananan hukumomi, don abin talaka ya amfana da wannan shugabancin. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan tsari da ya kawo.
So alhamdulillahi, masu kallo da bibiyar mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na jam'iyyun siyasa tare da Alhaji Ismail Abdulhamid Shattiman Ubandoma. Ranka mun gode sosai.
To masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.